Muna gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da amfani da wannan lokaci da za mu samu wasu 'yan mintuna domin faɗakar da junanmu bisa bayyana ayyukan magabata, wato tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa da sauran masu biye musu da kyautatawa a cikin waɗannan kwanaki na ƙarshe na watan Ramadan. Ba shakka wannan kwanaki kwanaki ne waɗanda suka bambanta da sauran kwanaki bisa la'akari da abin da suka ƙunsa na wani dare wanda kakaf a shekara babu wani dare wanda ya kai wannan dare daraja. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Wato Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi wannan sura yake cewa lalle mu mun saukar da shi Alƙur'ani kenan a cikin dare na Lailatul Qadr. Allah ta'ala ya ce, wa ya sanar da kai abin da ake kira da Lailatul Qadr, wato dare na ƙaddara al'amura na alkhairi. To dare ne wanda mala'iku suna sassaukowa a ciki, kuma daga cikinsu akwai ruhi, shine mala'ika Jibril, abin da malamai suke kira wato zikirul khas ba'd al'am, a ambaci keɓantaccen abu bayan an ambaci gamamme, wanda wannan keɓantaccen yana cikin gamammu, amma duba da daraja ta shi keɓantaccen yasa aka keɓance shi daga baya da ambato saboda nuna darajar shi. To shi wannan Lailatul Qadr ɗin, wato ibada a cikin shi idan mutum ya yi ta za a ninninka masa ninki-ninki mai yawan gaske. Domin yin ibada a cikin wannan dare ya fi ka yi ibada cikin wata 1000 waɗanda babu wannan daren a cikinsu. Bisa ga wannan muka ga dacewar mu yi amfani da wannan dama don ƙara faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi, mu shiga cikin jerin malamanmu su ma da suke ba da tasu gudunmawa wajen faɗakarwa a cikin wannan dare ko kuma waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe. Za mu ambaci wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato falala na wannan kwanaki ambatonsu ya zo cikinsu. Daga farko akwai hadisan da Aisha radiyallahu anha ta rawaito a cikin Sahih Bukhari da kuma Muslim. Hadisi ne wanda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wannan wato rukuni ya shigo na goman ƙarshe, yakan ɗaura gyaftansa. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan jimla ta shadda mi'zarahu. Wasu sun ce yana ɗaura ɗamara ta niyyar ibada a cikin wannan wata. Wasu kuma sun ce wannan kinaya ce ta nisantar mata, wato ba zai kusance su ba a cikin wannan kwanaki saboda ba da muhimmanci ga ibada a cikin wannan kwanaki. Sannan kuma ya kasance yana raya daren gaba ɗaya, wa ahya laila, yana raya daren gaba ɗaya.
Sannan kuma yana tayar da iyalansa da suke bacci. Za mu ji abin da ake nufi da wa ahya lailahu. A cikin wata riwaya ta Muslim daga ita Aisha har yau jiya, Allah ƙara mata yadda, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yajtahidu fil ashr al awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Wato yana ƙoƙari a cikin Ramadan, ƙoƙari a cikin 10 na ƙarshen Ramadan, ƙoƙarin da bai yin shi a cikin sauran dare 20 da suka gabata. Duka waɗannan bayanan da muka yi yanzu, me wannan yake nufi? Wannan yana nufin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirdado, yana taharri na wannan dare don samun kwaɗayin abin da ke ciki na ɗimbin lada. Da haka yake ƙoƙarewa ya ga cewa ya cimma wannan daren, har ma yakan tada iyalin shi, wanda watakila da ba haka yake ba. Amma yanzu tunda wata garaɓasa ce ta musamman, yakan kasance ya so ya yi musharaka da su. Allah ya samu gani. Shi wannan raya dare, malamai sun yi ta maganganu a kai. Wasu sun ce daga sani yana raya daren, wata tun daga farkon bayan sallar isha'i har ya zuwa faɗuwar ko kuma ketowar alfijiri. Kenan yana raya daren fi'lan. Amma wasu sun ce ana ɗaukar abin matsayin kinaya ce ta cewa a'a, yana da yin ibada kuma ya yi bacci, wanda yake wannan zai ba da nishaɗi ga rayuwa. Amma ya ce zai raya daren gaba ɗaya tun daga farkon sallar isha'i har zuwa faɗuwa a keto alfijiri, ai akwai gajiya, akwai kasawa irin ta ɗan adam. Ta haka wasu suke ganin cewa abin nufi da wannan, a'a, yana dai iyakar sani ya yi ibada cikin dare kuma ya yi bacci, ya yi ibada kuma ya yi bacci, amma dai yana ƙara himma da ƙoƙari irin ƙoƙarin da baya yin shi ga sauran darairai na cikin wannan wata. Abu Nu'aym ya fitar da hadisi wanda duk da yake cikin isnadin akwai rauni, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan daren yakan ɗaura gyabtonsa ya raya rabin daren. Kaga wannan hadisi ya nuna mana fassara abin da ya gani da shadda mi'zarahu wa ahya lailahu, wato yana raya darensa, abin nufi kenan rabin daren ko wani daga cikin ɓangare na da dare kenan ya yi sallah kuma ya huta. Ƙarin bayani game da cewa ba daren ake nufi ba gaba ɗaya, tunda muna magana ne game da ayyukan magabata game da waɗannan darairai 10 na ƙarshe. An rawaito magana mai ƙarfi daga Imam Shafi'i rahimahullah, wanda an san shi yana daga cikin malamai masu tsantseni wajen bibiyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma Imam Malik, Imamu Ahlul Madina, Imamu Darul Hijra, da kuma irin su Abu Hanifa, sun ce duk mutumin da ya yi sallar isha'i cikin jam'i ya kuma samu sallar asuba cikin jam'i, to ya samu rabonsa daga cikin wannan dare. Kenan ana iya ba shi lada irin ladar da ake iya ba don mutum. Sai rami abin da ya kamata ‘yan uwa su gane shi ne, shi harka ta ibada duk da ka yi gudu, duk da ka yi ƙoƙari, to ba za ka kai wani himma ba. Kana ji kana gani, ba ma sai an faɗa maka ba, ka san cewa wani ya fi ka himma. Haka ne, kamar yadda wasu malaman suke ba da misali cewa kamar jirgin sama ne, wanda an sani jirgin saman hawan hawan ne, akwai first class, akwai kuma economy class, wato akwai ajin masu hannu da shuni, wanda suna samun kulawa ta musamman a cikin jirgin, hasali ma inda suke daban. Sannan akwai waɗancan 'yan yaku bayi, su ne economy class, wanda ba su ganin waɗancan first class. To cikin daren ma haka ajin yake. Akwai waɗanda suke sun fi ka himma, wataƙila tun ma kafin zuwan watan na Ramadan, wato sun kasance bayi ne masu kai ƙoli wajen harkar ibada, da rana su yi azumi, da dare kuma su yi ƙiyamul laili. Da azumi ya zo kuma wannan kwana 20 suka bambanta da saura. Hakanan ma kwana 10 na ƙarshe, uwa uba, su ma suka ba da himma sosai wajen nuna muhimmancin wannan ibada. Saboda haka yana da kyau ‘yan uwa mu kula da cewa duk yadda ibada take da lada a cikin wannan wata, to don Allah kafin mu yi, yana da kyau mu yi tambaya kuma mu mai da hankali wajen fahimtar ayyukan magabata. Shin mun ji gundarin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam? To ya magabatan mu suka yi aiki da su? Yana da kyau mu san da wannan. Dukkanin falala ta ibada a cikin wannan wata to ba za ta kai ƙarfi da kuma yawan lada ta sallah ta isha'i ba. Ina amfani gare ka a ce ka kama sharholiya, kana shagulgula, ka kai gwauro, ka kai mari, haka kasa yin samun sallah ta asuba cikin lokaci. Dan uwana, idan baka sallah asuba cikin jam'i ba, to ka sani fa wannan daren kusan ya zama wahalar banza gare ka. Haka nan ma in makara ya daren na shi Lailatul Qadr, idan ka rasa samun sallar asuba, ka sani fa kayi asara. So da dama wani lokaci shari'a, ayoyin wato Alkur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zo da falla ta ibada saboda manufofi guda biyu. Manufa ta farko, saboda lura da cewa ƙila al'umma sun yi rauni wajen kula da wannan ibada, ƙila sun karantar da ita, sun gabata da yawa. To wannan sai ya sa a ambaci falala ta wannan ibada saboda mutane su yi a mai da hankali wajen wannan ibada komi ƙarancinta. To duba da haka yasa wasu ɗansu ayyukan ibada sun zo a ɓangaren arraga'ib. Ma'anar raga'ib shine ambaton wata gwaggwaɓar lada da wani alkhairin da mutum zai iya samu nan duniya ko kuma ƙiyama. Misalin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, rakata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i biyu na keto alfijiri da ake yi kafin zuwan liman sun fi duniya da abin da duniya ta ƙunsa. To idan haka ne, za ka ga ai akwai sallar asuba, akwai kuma sallar isha'i. Shi hadda su wannan raka'a biyu sun fita, sun fi su? La, ba su fi su ba. Amma ana sa nuna maka muhimmanci da kuma falala ta wannan raka'a biyu na sallar asuba kafin zuwan liman ko kuma kafin a tada sallah. Wannan ne yasa aka ambaci wannan falala. Amma in ba haka ba, ayyukan ibada na farilla ba da za a yi komin falala ta ayyukan ibada na nafila a ce an wulakantar da su. Saboda haka muna kira musamman zuwa ga 'yan uwanmu matasa da su mai da hankali wajen kula da ayyukan ibada na farilla kafin a yi maganar yin ayyuka na nafila kowane irin lokaci ne ko. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wani hadisi, hadisi da ƙudusi, yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi mimma aftarabtuhu alaihi. Wato bawana bai kusanta zuwa gare ni ba, bai yi wasu ayyukan ibada ba wanda za su sawa ya kusanta zuwa garan sama da abun da na farlanta mishi. Wato bawa kai sallar asuba, kai sallar isha a cikin jam'i, to ya fi alkhairi, ya fi lada sama daga kwana dare kana nafila. Wannan yin wannan aikin jahilci ne kuma tafarki ne na mutanen da ake kira da suna 'yan bid'a. Allah ta'ala ya sauwaka. Bayan shi, Abu Ja'far ya rawaita hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama marfu'an. Ɗayan malaman hadisi sun ce hadisi marfu'i ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa. Yake cewa man adraka ramadana sahihan musliman fasama naharahu wa salla wirdan min lailihi wa gadda basarahu wa hafiza farjahu wa lisanahu wa yadahu wa hafaza ala salatihi fil jama'a wa bakkara ila juma'ihi faqad sama ash-shahra wastakmala al-ajra wa adraka lailatul qadr wa faza bi za'izatir rabbi. Wato wani hadisi yana da jan hankali sosai kamar yadda muka An ɗauko alƙur'anai an jejjera, ana zagayawa, ana karantawa, ana karanta wato abin da ya sauka na alƙur'ani mai girma. Sannan kuma su kuma waɗanda kila ba su iya ba, ana gyara masu wannan tuɓa-tuɓan nasu. To maimakon haka sai ka samu waɗansu bayan Allah an zauna ba abin da ake cikin runwa banda firace-firace na siyasa, cin naman mutane, wane ya yi kaza, wane ya faɗi zaɓe, wane ya ci zaɓe, wane ya ƙarfa ƙarfa, wane an ci amanar shi, wane shin zai shiƙa, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. To duka dai wannan rashin kiyaye harshe ne. Alhali da sauraren abin da faɗin abin duka wannan kuskure ne. Wani mawaƙi yana cewa wasa ma'akasun an sama ilkhana ka saunin lisani an nutuƙi bi. Sauraron kama ka kiyaye shi daga sauraren mummunan magana, domin kai game da sauraron mummunan magana, kai da wanda ya faɗa kun yi tarayya a ciki na zunubi. Allah ta'ala ya sauwaƙa. Don haka da sharaɗin azumi shine zan ka kiyaye harshenka, sannan kuma ka kiyaye hannunka, ba ka taɓa komai sai abin da Allah ta'ala ce a taɓa, sannan kuma ba ka yadda in ka ɗauki kayan wani ko ka ha'inci wani da wani hannun naka. Sannan kuma wa hafaza ala salatihi fil jama'a, ya kuma kiyaye sallarsa ta jam'i a cikin jama'a. Yayi azhar cikin jam'i, yayi isha cikin jam'i, yayi asuba cikin jam'i, yayi dukkanin abin da ake buƙata a cikin jam'i. To wannan idan yayi wannan kuma wa bakkara ila juma'ihi, ya dinga yin samko A wajen sallolinsa na juma'a. Wato ran juma'a, jama'a da take shigowa cikin wannan wata, Allah ƙalla jama'a uku ko kuma jama'a huɗu, yayin sa a ƙila watan ya cika, ya zan lokaci na yi irin ƙarfe 12, 11:30, wasu mutum ƙarfe 10, ka yi sammako ka tafi. Da ka tafi kuma ba bacci kake yi ba, ba chatting kake yi ba da waya, ba kalle-kalle kake yi ba, a'a, kana nafilfili, kana ɗaukar alƙur'aninka kana karantawa. To in kai wannan, faqad sama shahara wastakmal ajra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya haka, haƙiƙa wannan ya azumci watan shi kuma ya kammala watan shi. Sannan kuma wa adraka lailatul qadr. Wannan shine wajhu shahid. Duk wanda yayi wannan, to haƙiƙa ya riski daren Lailatul Qadr. Kakka yi kokonto, kakka damu, da kayi wannan to ka riski daren Lailatul Qadr. Wato kayi azuminka, ka raya dare, kayi sallar jam'i, sannan kayi abin da kake iya yi na sallah baka bari ba, duk dare sai kayi. Sannan kuma kana zuwa wurin sallar jam'i, kana zuwa jama'a da wuri-wuri. Idan ka yi wannan, haƙiƙa ka azumci watanka, ka raya darenka, kuma ka riski daren Lailatul Qadr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa faza bi ja'izatir rabbi, kuma wannan haƙiƙa ya rabauta da rabo irin na Ubangiji subhanahu wata'ala. Abu Ja'far ya ce ja'izatun la tushbihu jawa'izal umara'i. Ita kyautar Ubangiji kyauta ce wadda ba ta kama ko alama, ba ta yi kama ba da kyaututtuka na sarakuna. Duk kyautar da sarki zai baka, duk kyautar da shugaban ƙasa zai iya baka, duk kyautar da gwamna zai iya baka, duk kyautar da wani mai mulki ko wani attajiri zai iya baka, to wannan kyauta ta Allah subhanahu wata'ala ta yi musu fintinkau, ta wuce su. Da haka ‘yan uwa musulmi, shine ma'anar wannan ayyukan salaf a cikin goma na ƙarshe. Bi ma'ana mu fahimci abin da ake nufi da ainihin waɗannan ayyuka na cikin wannan goma na ƙarshe. Shi dare na Lailatul Qadari ba wai dare ba ne da ake iya fahimtar cewa wai ana ganin wai bishiyoyi suna sajada, a ga wai taurari suna sujada, ko wata yana faɗuwa, ko yana mi yana mi sauransu. Duka wannan khurafat ne, kawai gatan gatanan ku ne, tatsuniyoyi ne irin na jahiliya da kuma rashin ilimi. Shi daren Lailatul Qadari dare ne wanda bai da bambanci da sauran daren ta ɓangaren yanayi. A dare ne wanda yake daraja ce wadda Allah ta'ala ya keɓance shi da ita. Kakka yadda ka keɓance wannan daren da wata ibada ko kuma da wata ainihin sifa in ba wadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata ba a cikin Ƙur'ani ko kuma ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Da haka kafin mai sallama da masu kallonmu, za mu yi amfani da wannan dama don jan hankalinmu cewa insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan, wataƙila gobe ko kuma wani lokaci mun samu time, za mu dawo insha Allahu mu yi magana game da itikafi da kuma hukunce-hukuncensa, da yadda ake yin shi, da kuma yadda shari'a ta saka sharuɗansa, da kuma ayyukan magabata shi ma a cikin itikafi. Ne ya kamata mu dakata. Kafin mu dakata, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo muna zaman lafiya a cikin ƙasarmu, ya kawo mana shugabanni nagari. Wannan yanayi da yake tafi na zaɓe, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana shugabanni nagari. Ya Allah, mun sani ba mu iya ba, zaɓi naka ne, Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Masu nufin wannan ƙasa da ta'asa da kuma sharri, Allah ka san su kuma ba su ɓoyewa gare ka, ba su baye ka ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, ni nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.